Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 39. Sai ta sake buɗe ido ta duba ta sake dubawa, gaskiya ne idonta yake mata ba gizo take gani ba. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai mai kowa mai komai. Ta faɗa a bayyane. Hawayen farin ciki ne ya fara kwararowa daga idanuwanta masu sanyi. Daga dukkan alamu Allah ya amshi addu'arta. Allah mai amsar addu'ar bawansa a lokacin da ya so. Abdulsabur Abdulrashid ta gani a gabanta cikin kyakkyawar shiga farar shadda ƙal, gami da yanayi na farin ciki a fuskarsa. Ta ji kamar ta daka tsalle ta riƙe shi, sai ta saka gyalanta ta rufe ido. Ta yi magana cikin raɗa ta ce da Sabitu, "Gashi nan." Sabitu ya tambaye ta cike da mamaki, "Waye shi?" Abdulsabur ya yi murmushi ya ƙaraso dab da su, ya miƙa Sabitu hannu suka gaisa. Ya ce da shi, "Sunana Abdulsabur Abdulrashid." Nan da nan Sabitu ya gigice, ya ɗaga murya ya kabbara gami da hamdala. Ya ce, "Ka ci kaɗan halak, yanzu nan maganar ka muke yi." Bai rufe baki ba Umaima ta zungure shi wai yayi shiru. Abdulsabur ya dubi Umaima ya dariya ya ce, "Kada ma ki hana shi yin magana, dan na ji duk abin da kuke faɗa. Tun ɗazu nake tsaye a bayan mota nan da kuke jingine, babu abin da ban ji ba. Yanzu da kika gani maimakon ki zo wajena kuma sai ki koma gefen Sabitu? Ko dai in koma ne ba kya farin ciki da ganina?" Umaima ta matso kusa da shi tana mai fara'a da dariya, amma fa kukan daɗi take yi, hawaye face-face a idanta. Ta gaishe shi cikin muryar kuka, ya girgiza kai sannan ya zaro hankacin fari ƙal mai ƙamshi daga aljihunsa ya miƙa mata. Ya ce mata, "Ni ba zan amsa ki ba idan kina kuka. Goge hawayenki Umaima, ki daina kuka. Ina mai shaida miki daga yau kin daina zubar da hawayenki muddin ina raye, sai dai idan bayan raina in Allah ya yarda." Farin ciki ya lulluɓe Umaima da ƙaninta. Abdulsabur ya ce, "Ba mu da isasshen lokaci da za mu tsaya yin doguwar magana. Ina nan tare da Sabitu har ki je ki dawo." Umaima da ƙaninta suka tsaya suna kallonsa duba irin na rashin fahimta. Sai ya murmushi ya ce, "Na ce kada ki damu. Ki je kam ɗinki ki fito, za ki same ni a nan tare da Sabitu zan zauna in jira ki. Ki je ki shiga mota ku tafi. Ga su Hanif can na hango suna ta shiga mota da kayansu." Sabitu ya ɗaga jakar kayanta ya kai mata mota, Umaima ta zama kamar an zare mata laka. Sai kallon Abdulsabur kawai take yi. Har yanzu da sauran kokonto a cikin zuciyarta, tana ganin kamar mafarki take yi, ta kasa yadda gaskiya ne. Tafiya take a hankali kamar wacce kwai ya fashewa a ciki, tana tafa tana waiwayen shi. Yayin da ya tsaya cak yana kallon ta shi ma, amma murmushi kawai yake yi. Ya san abin da yake damunta. Har but ɗin motar da za ta shiga Sabitu ya kai mata akwatinta, sannan ya shiga cikin motar har kujerar da take zaune. Ya yi mata sallama, ya mata raɗa a kunne. Amma bata san me yake cewa ba, kasancewar hankalinta baya jikinta, tana can tana kallon Abdulsabur. Motoci sun cika tab da ɗalibai, kowa ya zauna, yayin da motocin suka fara tafiya a layi. Idon Umaima akan Sabitu da Abdulsabur. Kallon su kawai take yi yayin da suke ɗaga mata hannu. Dariya kawai suke ƙyaƙyatawa saboda sun ga duk ta susuce gaba ɗaya ta zama kamar wata doluwa wacce ba ta gane komai. Alhalin kuma ba doluwa ta zama ba, kawai ta kamu da mamaki ne mai tsanani. Ikon Allah ya wuce haka Umaima Bello, Allah ya kiyaye hanya. Har su Umaima suka fara fita daga garin Gombe hankalinta bai dawo jikinta ba. Tunani kawai take game da abin da idanuwanta suka gane mata. Aisha ta zungure ta tana faɗin, "Lafiyar ki kuwa ke, tunanin me kike yi haka? Kada fa ki damu kanki akan waɗannan mutanen. Ki zaɓa ki darje a cikinsu don duk babu na yarwa. Gaba ɗayansu suna da abin yi kuma suna son ki. Amma ni dai gaskiya na fi so ki auri kawun mu Bilyaminu, ko ba haka ba Khadija Jauro?" Khadija da ke zaune a kujerar gabansu ta waiwayo tana dariya ta ce, "Gaskiya mu dai muna kamun kafa a mana kara a auri kawunmu, don ya mutu a sanki kuma da gaske yake." Umaima ta yi murmushin ƙarfin hali ta matsa hawaye ta ce, "Abdulsabur na gani ya zo." Aisha ta tsaya tana mata kallo irin na rashin fahimta har ta fara tunanin ko ta fara zautuwa ne. Umaima ta dubi Aisha ta yi dariya ta gyaɗa kai ta ce, "Da gaske nake, na san abin da nake faɗa. A hayyacina nake. Baki gan shi a tsaye shi da Sabitu suna ɗaga min hannu ba?" Aisha ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Na ga wani mutum fari dogo tare da Sabitu. Da gaske shi ne?" Umaima ta yi fari da ido ta dafe ƙirji ta ce, "Yau kamar an jefa ni a aljanna nake ji. Allah abun godiya, ya amsa min addu'ata ya kawo min Abdulsabur." Ta kankame Aisha tana murna.
Daga dukkan alamu ita ma ta taya ta murna, duk da ta shiga tunanin yadda za ta dubi idon Alhaji Bilyaminu ta faɗa masa Umaima ta samu mai santa. Khadija ta waiwayo da sauri ta dube su ta ce, "Me nake ji kuna cewa? Kawun nawa za a yi wa kishiya?" Aisha ta kalli Umaima, ita ma ta kalle ta. Suka jiyo gaba ɗaya suka kalli Khadija a firgice ba tare da sun san me za su ce mata ba. Dan magana tana da nauyi da kuma kunyar faɗa. Umaima ta yi murmushi ta fara magana cikin tausayawa ta ce, "Ban ƙi kawunki ba Khadija, amma wanda nake maganarsa shine wanda muka yi alkawarin aure shekaru 2 da suka wuce." Khadija ta yi murmushin ƙarfin hali ta gyaɗa kai ta ce, "Shikenan, babu damuwa Aisha. Za mu san yadda za mu faɗa wa kawu kuma zai fahimce mu. Umaima, za mu so ki auri wanda kike so, saboda kin gan mu na mu ma duk waɗanda muke so muka zaɓa za mu aura." Aisha ta ce, "Gaskiya ne Khadija, kowa yana so ya auri wanda yake so." Umaima ta ji daɗi da suka fahimce ta, sai ta yi dariya ta musu godiya. Sannan kowacensu ta juya ta ci gaba da karanta littafin da take karantawa. Umaima ta zaro wayarta ta kunna yayin da saƙonni suka dinga shigowa rututu. Wasu daga Faɗuwa ne na gaisuwa, wasu daga Alhaji Bilyaminu na so da ƙauna, wasu daga Alhaji Nura yana tambayar ta yaushe za ta shigo gari. Sai wasu saƙonni da yawa da wata lambar MTN. Ta cika da mamaki a lokacin da ta fara karanta saƙonnin da aka turo mata da sabuwar lambar. Sai daga ƙarshe ne ta gane mai saƙon da ya rubuta sunansa Abdulsabur. Masha Allah. Ta cika da murna da ta samu lambar Abdulsabur, amma kuma sai ta shiga mamakin yadda aka yi samu lambar ta. Bata gama duba ba ta ji an kira ta da lambar, ta tabbatar rabin ranta ne ya kira. Sai kuwa ta yi sauri ta amsa, muryarsa kaɗai ta ji yana yi mata sallama. Ta limshe ido don daɗi. Abdulsabur ya ce, "Gane nan ni da ƙanina Sabitu muna ta maraicinki, kin tafi kin bar mu." Umaima ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce, "Ai zan dawo kwanan nan. Ina ka samu lambata? Na ga saƙonninka yanzu da na kunna wayar." Yayi dariya ya ce, "Ni da na damu da ke ai duk motsinki na sani. Haka a Malaysia ba ke kaɗai kike rayuwa ba, ina biye da ke har ranar da kuka tafi filin jirgi za ku taho Najeriya." Ta dafe ƙirji ta buɗe baki tana mamaki. Da ƙarfi ta furta, "Da gaske?" Har su Aisha suka ɗago ido suna kallonta. "Me yasa kai mana haka? Me ya hujjarka da kai haka?" Yayi dariya ya ce, "Ina da hujjoji masu yawa, sai idan mun haɗu zan faɗa miki dalilaina. Yanzu za mu tafi da Sabitu Emirate Royal Hill Hotel, a can nake dama. Za mu ci gaba da zama har sai kin dawo." Mamaki ya sake lulluɓe Umaima har ta ji ta fara tsorata da al'amarin Abdulsabur. Ya yi mata fatan Allah ya kiyaye hanya, suka kashe waya. Hotel suka nufa a cikin tsaleliyar motarsa a Cura. Ɗakin Sabitu yana kusa da ɗakin Abdulsabur. Daɗin duniya dai Sabitu yana ji a wannan yanayi na zaman hotel. Duk da sai da Abdulsabur ya kwana 2 yana gadinsa yana nuna masa yadda zai yi amfani da kayan ciki. Famfon ruwan sanyi da na zafi da ke ban ɗaki. Kunna AC ƙarawa da ragewa. Kunna talabijin da kashewa. Amma da ya koya masa ya gane sosai, sai ya ƙyale shi kawai yana cin gashin kansa a ɗakinsa. Abdulsabur ya cika masa firij da kayan daɗi kala-kala. Sai da azahar suke fitowa su sallah azahar a masallacin da yake kusa da hotel ɗin. Sannan su shiga mota su shiga gari. Manyan gidajen cin abincin garin babu wanda ba sa zuwa. Haka duk wani wajen shaƙatawa na garin sun je sun huta, kamar Kanawa Forest da Zamfarawa. Da haka tun Sabitu bai iya shan ice cream da cin shawarma ba sai da ya koya zama da Abdulsabur. Idan Sabitu ya ci ya ƙoshi baya sanin sanda yake yage baki, ya ta ba Abdulsabur labarin abin da ya faru game da rayuwar Umaima. Tabbas Abdulsabur ya gamsu, ya daina tantama Umaima na son shi. Ko da kuwa son bai kai kamar yadda Faɗuwa ta bashi labari ba. Ya ƙudiri niyyar aurenta don ba shi da matar da tafi dacewa da rayuwarsa irinta. Don ita ce kaɗai macen da ya taɓa jin yana so a rayuwarsa. Sabitu, meye abin yi? Daga ina zan fara neman auren Umaima? Tun da dama ni da ita mun gama fahimtar juna, ni take jira. So nake in bata mamaki kafin ta dawo, ya zama an gama shirya komai. Abdulsabur ya tambayi shawara. Sabitu ya gyaran murya gami da gyara zama don jin tambayar babba ce. Sannan ya ce mishi, gaskiya babu abin da Baffa ya fi so irin ta ya aure a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma ta yadda za ta zaɓi wanda take so ta aura ko wane ne. Ta ba mu labarin ka tatas, don haka ni da Baffa mun san ka. Yanzu mu je ka gaishe da Baffa, da gacin garinmu da sauran tsofaffin garin. Na san jama'ar garinmu ba za su karɓe ka ba, za su kushe ka su ce kai bare ne ba a san asalinka ba. Duk da dama ba za mu ce musu wai kai ɗan Ghana ba ne, cewa za mu kai ɗan Gwarza ne. Amma kada ka damu. In dai Baffa ya yarda da kai, to dagaci ma zai yarda da kai, musamman idan aka aika masa da kyautar shaddoji da yaduna. Sauran mutanen kuma can su je su ƙarata da surutansu, mu sai mu toshe kunnuwanmu. Abdulsabur ya yi dariyar jin daɗi.
Ya limshe ido ya ce, "In dai don wannan ne an gama, ba damuwa, gobe sai mu kama hanyar Dugge." Haka kuwa aka yi, washe gari da sassafe babbar kasuwa suka nufa, inda suka yi ta jidar shaddoji, yadiddika da atamfofi masu yawan gaske. Suka cika but da kuma kujerar baya ta motar. Sannan ya shiga siyan lemuka da jus katan-katan har sai da Sabitu ya dinga hana shi don siyayya ta yi yawa. Suka ɗunguma suka shiga Dige da hantsin ranar Lahadi a lokacin satin Umaima 2 da tafiya. Dama motar na shiga garin 'yan garin suka tabbatar Umaima Bello ce. Ai kuwa a ƙofar gidan motar ta tsaya. Sai aka tsaitsaya ana jiran a ga fitowarta daga motar da irin shigar da ta yi a yau. Sai suka ga wayan. Babu Umaima, daga Sabitu sai tsalelan baƙo. Daga gani babu tambaya kuɗi ya ratsa shi. Baffa ya fito cike da ɗimbin mamaki amma kuma cike da fargaba bai ga 'yarsa ba. Faɗi yake yi yana maimaitawa, "Ina Umaima? Ban ga Umaiman ba, da fatan tana nan lafiya." Sabitu ya sauri ya amsa masa don ya ga tsoho ya shiga damuwa da yawa. Ya ce masa Umaima tana nan ƙalau kuma cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Sai Baffa ya ajiyar zuciyar jin daɗi sannan ya juya ya dubi Abdulsabur ya masa fara'a ya haɗa masa da sannu da zuwa. Kallo irin na rashin fahimta Baffa yake yi wa Abdulsabur. Da sauri Sabitu ya shiga cikin gida don ya ɗauko baƙonsa tabarma ya zauna don ya ga Baffa da su ne na sun yi layi suna kallonsa irin kallo na ƙauyanci. Inna ce ta bi Sabitu tana tambayarsa suna neman labari su ji waye shi, daga ina ya zo kuma me ya zo yi, sannan ina suka bari Umaima. Sabitu dai bai bata cikakkiyar amsa ba, cewa ya da ita idan ta yi tsami zaki ji inna. Me kike ci na baka na zuba, ke da baƙo ya sauka a gidanki? A zauren ƙofar gidan aka yi wa Abdulsabur shimfiɗa suka zauna tare da Baffa yayin da Sabitu ke zaune a gefensu. Baffa ya yi Sabitu ya ɗauko baƙo ruwa, Sabitu ya ce a ƙoshe yake. Ya aka yi kasan a ƙoshe yake, in ji Baffa. Sabitu ya ce, to ko ni da nake raɓa da shi a ƙoshe nake. Yanzu ba zan iya shan wannan baƙin ruwan garin nan ba balle shi. Dukkansu suka ƙyalƙyale da dariya. Bayan Abdulsabur ya gaishe da Baffa sai ya tambaye shi lafiyar mutanen gida. Sunayen su ne na fal a bakinsa. Sai Baffa ya cika da mamaki, ya san kowaye wannan ya musu farin sani, amma abin ɗaure kai shine shi bai taɓa ganinsa ba a rayuwa. Sabitu kaɗai ne zai warware wannan da baibayin. Ya gyara zama ya fara yi wa Baffa bayanin kowaye Abdulsabur da kuma abin da yake tafe da shi. Tabbas daga gani babu tambaya Baffa ya yi farin ciki matuƙa kuma ya yi amana da wannan magana. Baya kokwanto saboda ya san Umaima shi take bege kuma take jira. Ya yi musu fatan alkhairi da fatan a yi biki lafiya. Babu abin da Abdulsabur yake yi sai washe baki da godiya. Ji yake yau kamar an masa albishir da gidan aljanna. Ya gyara zama ya dubi Baffa a kunyace, sai ya sunkuyar da kai yana so saƙeya ya ce, Baffa da ina so a yi bikin ne nan da wata 3 ko kuma 2, amma ya ka gani? Sabitu ya ce, nan da wata guda ma mu a shirye muke. Baffa ya ce, eh to, ban ƙi taku ba, amma dai a bari Umaima ta dawo, sai mu ji sanda take ganin za ta gama shirinta. Ni yanzu ai ba ni ne da magana ba, tunda babu abin da zan yi mata. Abdulsabur ya gyara zama ya ce, Baffa ai ina ganin babu wata siyayya da Umaima za ta yi, daga kayan sakawa, kayan ɗaki da abincin da 'yan biki za su ci, duk ni zan yi. Baffa ya ji wani hawaye ya zubo masa, babu shiri ya ɓarke da kuka. Musamman da Sabitu ya fara jido masa yadiddika da shaddoji da kuma katan-katan ɗin lemo yana jibgewa a gabansa har sai da zauren nan ya cika makil. Baffa kawai faɗi yake yana nanatawa, menene wannan? Na meye wannan? Ina zan kai duka waɗannan kayan? Abdulsabur ya ce, Baffa duk naka ne, ka ɗiba ka ɗiba wa ‘'yan uwa da abokan arziki. Baffa ya girgiza kai ya ce, Abdulsabur wannan ya yi yawa, ai sai a zage ni a gari, a ce na ga wanda ya fi Abdulbasi kuɗi shi yasa na bashi ‘'yata. Sabitu ya zabura ya ce, Baffa ina ruwanka da jama'a ne, ka rabu da mutum ka kama Allah. Babu abin da bil'adama zai maka sai dai ya kai ka ya baro ka kuma ya da yana maka dariya idan ta kwaɓe. To, shi kenan, kira wasu ne na su zo su gaisa da sirikinsu, cewar Baffa. Ko da Sabitu ya je kiransu dama a shirye suke da giluluwansu a gefe, sai suka yi zurf suka biyo shi. Suka zo suka zube a gabansa nan da na Abdulsabur ya tsuguna ya gaishe su. Baffa ya nuna musu Abdulsabur ya ce shine zai auri Umaima. Ai kuwa kowace sai ta zabura suka hau kallon kallo cike da rashin fahimta. Baffa ya sake nuna musu waɗannan himilin kayan da ya kawo musu, sai suka hau murna har da guda. Suka taya Sabitu jidar kaya suka loda a ɗakin Baffa har ya zamo babu inda mutum zai saka ƙafa. Baffa, Sabitu da Abdulsabur suka nufi gidan dagaci. Bayan Baffa ya aika a kirawo duk wani shaƙiƙinsa da abokansa su zo gidan dagaci za su gaisa da baƙo. Ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba aka taru. Ko da aka fara bayani zuciyar Abdulsabur ce kawai ke harbawa don fargabar kada a samu wanda za su hana a bashi farin cikin rayuwarsa Umaima.
Sai ya shiga karanto musu addu'a. Da Baffa ya gabatar da Abdulsabur, sai kowa ya zura masa ido yana kallo. A kunyace ya duka ya sake gaishe su irin ta girmamawa. Duk da wasu ba sa iya jin Hausar sosai saboda Fulatanci kawai suke ji. Ko da ya fara faɗa abin da yake tafa da Abdulsabur, sai waje ya ruɗe da hayaniya. Wasu har da faɗa da kumfar baki. Wai ina za a kai magana Abdulbasi? Amsar da Baffa ya basu shine, Umaima ta ce ba ta son ta sake zama da Abdulbasi saboda wulaƙancin da ya mata a baya. Dagaci ya ce a bari yarinya ta dawo a tambaye ta wanda ta fi so, shi za a bata. Sabitu ya zabura ya ce, ga wanda Umaima ta fi so nan, don ita ta bada izinin ya kawo sadakinta yanzu. Aka hau kallon kallo a tsakaninsu, don sun ji magana ta nutsa, ba ma kuɗin na gani ina so ba ko kuɗin gaisuwar uwa da uba, kuɗin sadaki gaba ɗaya Sabitu ya ambata. Dagaci ya ce a'a, ba za a karɓi kuɗi a hannunsa shi kaɗai ba, sai ya kawo magabatansa sannan a binciki asalinsa. Ba damuwa, wannan mai sauƙi ne, haka kuma ya kamata a yi. Iyayena za su zo, kuma wasunku za su je garinmu a gani, in ji Abdulsabur. Sai ya fara yi masa yayyafin naira, suka fara washe baki. Sabitu ya ce, ai godiya ma tana nan gaba idan na je na ɗauko muku himilin kayan da ya kawo muku ku da matanku. Baffa ya ce Sabitu ya je ya ɗauko kayan ya rage kaɗan. Babu wanda bai sami yadi da atamfar matarsa kala ɗaya ɗaya ba. Dagaci kuwa dama nasa daban ne, sun fi tsada kuma sun fi yawa. Sai aka ji bakin masu zaƙewan nan sun yi luƙus, babu abin da yake tashi a wajen sai kalmar albarka wanda ake ta jero wa Abdulsabur. Ina Umaima? Kowa sai ya tambayi Sabitu. Tana wajen bautar ƙasa, in ji Sabitu. Au, ƙasar ma bauta mata ake yi? An bar musulunci kenan? In ji waɗanda ba su fahimci abin da ake nufi ba. Sabitu da Abdulsabur suka sha dariya har suka gode wa Allah. Karkara kenan. Abdulsabur ya sallama zai koma, Bafa ya ce Sabitu ya zauna ba sai ya bi shi ba. Zo ka ga tashin hankali a idanun Sabitu. A yaren Hausa da Fulatanci babu kalmar da bai furta ba don ya yi wa Baffa bayanin da zai gamsu cewar zamansa a birni shi ya fi masa alkhairi. Kai har da guntayen Turancin da ya koya a wajen Abdulsabur da Umaima, dan zaman da ya yi da su sai da ya yara. Abdulsabur ma ya taya shi bawa Baffa haƙuri, sannan ya haƙura ya bar shi suka tafi tare. Banda dariya babu abin da suke yi a hanya. Musamman ma Abdulsabur ya sha dariya sosai. Kafin su fita daga garin sai da Sabitu ya roƙi Abdulsabur da ya tsaya a ƙofar gidan rabin ransa Aliya. Ta fito suka gaisa da masoyinta wanda Allah ya yi wa liɗifi ya sha kwana nan da nan. Sannan babu kamar sa a duk samarin garin. Abdulsabur ya mata kyautar bajinta yayin da Sabitu ya shiga cikin gidan ya gauraye iyayenta da ƙannenta da ruwan nera. A take mahaifinta ya sanar masa cewar shi kaɗai ake jira ya fito a ɗaura aure. Sabitu ya tabbatar musu da zarar Umaima ta dawo za a yi komai. Wataƙila ma a haɗa bikinta da nasu a yi tare nan da wata 2. Murna wajen Aliya da iyayenta baya misaltuwa. Suka yi masa rakiya har bakin mota suka ga tafiyarsu. Abdulsabur ya ƙara tausaya wa rayuwar Umaima. Ko a labarin da ta basu bai zaci haka rigarsu take ba ƙauyen ƙayayyau. Sai ya shiga mamaki a ce an haife su a nan iyaye da kakanni. Ya ƙudiri niyyar aurenta da taimaka musu su ma su ji daɗin da 'yan birni suke ji. To, abokan hira, ga dai Abdulsabur ɗin nan an dawo muku da shi. Haba, duk kun ishe ni.
Yan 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 yan, ada ada Abdulsabur.
To gashi nan an dawo da shi. Shi kenan a sakar min mara in yi fitsari. Mai, to kuma sai a ci ɗan marafa don akwai biki a gabanmu. Mai ɗan leshinta ta goge, mai atamfa ta yauwa, eh kun gane ai. Mu ci ƙwaras, muna da biki a gabanmu. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Akwai cikas da ƙalubale, don Abdulbasi ba zai yadda ba. Abdulsabur na ji da nera, shi ma yana ji da nera, don haka akwai buga rastilin. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.